Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. So a yau insha Allahu cikin hukunci da ƙudura ta Ubangiji za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Sanadin Boko, wanda Maryam Abdullahi K. Mashi ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni dai har a yau mai daddawa domin jin me wannan littafi na Sanadin Boko ya ƙunsa. Sanadin Boko, Sanadin Boko. To, sai mun shiga mu ji menene Sanadin Bokon nan ya ƙunsa. Dan Allah channel ɗita ta mai daddawa, wannan channel ina ta muku tallafi sabilillahi. Ko ba ku kalla ba na ce ku man subscribe ku taimaka. Ni ko ba ku shiga kun kalla ba, ni dai ku man subscribing. Na san ba a rasa masu zuwa su kalla, kuma ita ma kwanan nan zan fara sanya mata zafafan littattafai. Na san in na fara sanya ma ba sai na ce ku je ku kalla ba, ku da kanku za ku je ku kalla. Ga azumi na tunkaro mu jama'a. To Allah Ubangijin rahama ya ba mu ikon ganin shi da rai da lafiya. Ya kuma ba mu ikon azumtar shi cikin ƙoshin lafiya mu kuma yi azumi karɓaɓɓe. Allah ya sa mu dace ya kuma kawo mana ƙarshen wannan abu. Ga zaɓe, ga wani baƙin labari da nake ji wai za a rufe network. To da yake dai baka da garanti, baka san gaskiyar zance ba, amma dai mu haɗu a section comment in ma dai da gaske ne na ji. Allah ya sa mu dace ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Sanadin Boko babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Ina sauraron duk hirar da kowaccensu ke yi. Motar ta kacame da surutu, wasu na murnar ganin iyayensu, wasu kuma suna zancen aurensu. Mafi yawa daga ciki kuma suna faɗin makarantun da za su ci gaba. Wasu su ce poli, wasu su ce jami'a, wasu nursing school. Sa'adatu da ke kusa da ni ta ce, "Hafsi, don Allah ke ma ki shigo ABU Zaria mu haɗu mana." Na yi ɗan murmushin takaici. Samun ABU fa ba kamar shiga Bakori ba ne. Saboda in ma zan samu ba ni da wani tabbas a kan za a bar ni. Ta zaro ido, kada ki ce min kina cikin waɗanda za a daƙile a kai gidan miji. Na sake ajiyar zuciya, ke dai Sa'a taya ni da addu'a. Allah ya sa ina da rabo, don kuwa ina son in ga ƙarshen boko. Jamila ta dube ni, "Hafsi, koyaushe kina bani mamaki in kina cewa za ki ga ƙarshen boko. To bari ki ji, sai dai boko ya ga ƙarshen ki. An ce miki wannan lokacin yana jira ne?" Na ce to malama, ban saka bakinki ba, ina ruwanki? Ke ba kin ce aure ba? Jamila ta ce aure kuwa insha Allahu baya hana karatu, zan yi aure na na ci gaba da karatuna. Sa'a ta ce wahala ai ɗaya za ki zaɓa, don da kin yi ciki za ki watsar da batun karatu. Na ce dubu nawa aka yi? Ai ni boko yanzu muka sa ɗan ba. Ta ce shi kenan, Allah ya taimaki kowa kan niyyar shi ta alkhairi. Na ce ga maganar da za ki yi kawai, amin. Da tafiya ta yi tafiya sai ka ji kowa shiru, ni kan fargabar babana nake yi. Na san in ba wani ikon Allah ba da wuya na je wata makarantar. An sauke 'yan Zaria sannan mu 'yan Kaduna muka nausa hanya. Domin makarantar da ke Bakori Katsina ita ce ta ɗebo mu zuwa gidajenmu. Bayan mun yi bankwana da makarantar, wato mun kammala, gidanmu ya kaure da sowa, yara na ta murna ga Hafsa ga Hafsa. Innarmu ta fito da gudu ta rungume ni, ina ta dariya. Almajiran da suka ɗauko min kaya suka sauke, na ce innarmu ba su 50. Ta kwance haɓar zani ta miƙa musu. Yaran gida suka taya ni da kaya zuwa cikin ɗaki. Matan gidanmu kowa sai sannu da zuwa suke min ina amsawa. Inna ta aje min kwano tare da cewa alalar har ta huce, ta dire min kofin ruwa, na ce har yanzu ba ta ƙare ba ne? Ta ce ta ƙare mana, ai tun kwanaki da kawunku Baƙo ya zo yake ce min cikin kwanakin nan za ku kammala. Kullum sai na aje alalar, sai dai in na ga magariba ta yi ne sannan in ba yara. Na yi dariya tare da cewa innarmu kenan. Ina yaya Umar? Ta ce tun safe bai dawo ba, kin san na sai mashin da aka yi mana rabon gadon nan. Kawunku Baƙo na kawo min kuɗin na ce a sai mishi mashin wannan. Tunda zaman banza yake yi, aikin gyaran wutan nan ba koyaushe ake samu ba.
Ina fama da ƙannen shi ina fama da shi. Na ce kin yi dabara innarmu, in yayi acaɓar sai a rufe asiri. Ta ce ƙwarai kuwa. Ummi ta zo ta zauna kusa da ni. Na ce Ummi, da ba ina ta kiran ki kin ƙi zuwa ba. Inna ta ce kullum sai ta ce innarmu ina antina. Na rungumo ta a jikina ina cewa ga ni na dawo. Ta rufe fuskar ta ita a dole ta ji kunya. Cin alalata nake ina jin daɗi ga ni ga innata. Ta ce kin zo a daidai, bikin su Hajara da Sakina ya kusa. Na riƙe baki, inna har da Sakina? Ta ce i, na ce um. Ni da so samu ni in ci gaba da karatuna ma. Innarmu ta ce malam ne matsala, amma ko nas ɗin nan da 'ya'yan kawunki suke yi ai zan so ki yi. Na ce wane nas? Ni fa jami'a nake so. Burina in zama 'yar midiya. Ta ce me kenan? Na kafa kofin ruwa na ɗaɗɗaka sannan na ajiye tare da cewa 'yar jarida mana. Sai dai matsalar kuɗi ne. Kai lomar alale da na yi baki ta zo daidai da sallamar Baba. Nan take na ji wani ɗaci tamkar na tauna maɗaci. Innarmu ta mishi sannu da zuwa, tare da shimfiɗa mishi tabarma. Cikin fargaba na soma gaida shi, ga mamaki na yau fuskar shi sake ya amsa har da ce min an dawo lafiya. Na ce lafiya lau, innarmu ta ce. Allah cikin ikonsa malam yau dai su Hafsa karatun sakandare ya kammala. Ya ce to dama tun da da mai son ta sai ta yi masa magana ya fito in haɗa su da Sakina in huta. Inna ta ce anya kuwa ina ga daurewa za ka sake yi ta tafi makarantar gaba da. Wani kallo da ya yi mata shi ne ya dakatar da ita ya miƙe tsaye ransa a ɓace. Na gaji da wasa da hankalina da kuke yi, ba zan iya ganin Hafsa gandandan a cikin gidan nan ba. Duk wanda ya shigo ba zai bambance ta da matan gida ba. Duk wata tana zubar da jini, ta zama uwar mata, wannan karon za mu yi tsiya da ku yadda ba kwa zato. Wai mene ne cikin wannan bokon da kuka nace mawa? Ina ce karatun gidan duniya ne. Inna ta kufuto ita ma ta ce, to dama ka saba ka min tijara cikin gida gaban kowa akan Hafsa. Tunda babu sisinka ka sa ido. Kuma karatu ba fashi, ya ce to zan ga wanda ke auren wani tsakanin ni da ke. Ya fita. Na ɗago idona da hawaye, takaicina a ce kullum iyayena ba sa rigima sai a kaina. Bari Munir ya zo anjima zan ce masa kawai ya turo manyansa a yi magana. Ko ina ɗakin nasa zan yi karatuna. Ban dai faɗi ma innarmu ƙudurina ba. Na miƙe ina tattara kwanukan gabana, inna kuma sai mita take yi. Na ce innarmu ki bar batun haka, kin san gidan nan da gulma. Yanzu kowa ya baza kunnuwa yana sauraro. Ta ce su yi ta sauraro ɗin, ina ruwana, iyaka dai mace ta yi da ni na ji mu kwashi 'yan kallo ni da ita. Na idar da sallar isha'i ina zaune a gurin ina istighfari. Wani yaron gidanmu ya yi sallama, bai jira amsa ba ya ce innar su Ummi wai ana kiran Hafsa a waje. Ta ce to, na miƙe na san Munir ne. Don na aika masa da lata cewa na dawo. Na buɗe jakata na ciro turare na Forever na fesa, sannan na saɓi gyalena na fita. Tun kafin na ƙaraso na jiyo ƙamshin turarensa, yana zaune saman motarsa ƙirar Toyota Camry baƙa wuluk. Sanye yake da wando jeans baƙi rigarsa fara, cikin farin ciki na isa gabansa. Na yi masa sallama ya ɗago da kanshi daga wayar da ke hannunsa yana latsawa. Baby na, sunan da yake kira na kenan, na ce na'am. Ya diro, zo mu je cikin mota, na ce a'a mu zauna can. Na nuna mashi dakalin ƙofar gidanmu. Ya ɗan gyara tsayuwa, kin ce fa ba ki son Baba ya dinga ganina da ƙananan kaya, kin san dai in muna can zai gan ni dole ko? Na ɗan yi jim ina nazari, haƙiƙa Baba na faɗa cewa Munir ba ɗan mutunci ba ne ba. Ya gane haka ne tun daga suturar da yake sakawa. Amma ba na son shiga motarsa saboda ya cika son taɓa jikina. Ya katse man tunani da cewa zo mu je. Na zo da muhimmiyar magana, na ce masa ni ma ina da nawa muhimmin zancen. Baya ya buɗe ya shiga ni ma na shiga ɗayan gefen, sai dai ban rufe ba. Ya ce rufe ƙofar mana, na ce ka bar shi haka ma ya yi. Ya kunna wutar motar, haske ya bayyana, ni da shi muka kalli juna cikin ido. Na yi saurin janye nawa idanun, domin wani abu da na ji yana bin jijiyoyin jikina. Ya ce ina son ki Hafsi, ban san irin son da nake miki ba. Ya kama hannuna na ƙwace tare da mai da su baya. Na ce don Allah Munir ka daina son taɓa jikina haramun ne fa.
Ya ce za mu fara ko? Haba Hafsi, ni ne fa zan aure ki. Koyaushe ina son in gwada miki so sai ki ƙi. Yaya kike yi tamkar wacce ba ta je makaranta ba? Sai ka ce ba 'yar boko ba. Ni fa kullum ina faɗa miki ba zan auri mata mu je kina min wani ƙunshe-ƙunshen jiki ba. Na ɓata rai, ya shafi kumatuna. Small baby, ɗan yi murmushi, ba kya yin kyau in kin ɗaure fuska. Shi kenan, ban san lokacin da murmushin ya suɓuce min ba. Matsalar ina mutuwar son Munir. Ya ce to, faɗa min maganar kafin ki ji tawa, don tawa in kin ji sai kin bani goron albishir. Ta ce to ni dai dama ina so ne in ce maka ya dace yanzu mu yi aure, don wallahi da ƙyar Baba ya bari na gama karatun nan. Sam shi ba ruwan shi da boko, ka dai sani. Ya ce haba baby, aure fa kika ce. Kin manta alƙawarin da muka yi ni da ke? Na ce ban manta ba. Ya ce to ki ƙyale faɗan Baba kawai. Ba ni ne ke biyan komai na karatunki ba. Ki ajiye wannan topic ɗin, na shirya miki gagarumin party ne saboda murnar gama karatunki, don haka yaushe za mu je kasuwa mu sai kayan sawa? Takaici ya cika ni, don haka ban tanka ba. Ya sake matsowa, in ban yi magana ba na san zai iya cewa zai rungume ni. Da sauri na ce duk lokacin da ka shirya. Ya ce gobe ya yi? Don ranar sati ne party ɗin. Na ce um. Ya ce wai ba ki murna ne uncle ɗina? Kada ki damu, kwanan nan za ki zana JAMB sai kin zama 'yar midiya insha Allah. Na dube shi, yanzu sai zuwa yaushe za mu yi aure? Ya ce mun kusa, ai shekara 4 ya rage min na haɗa master ɗina, before time ɗin kin zama 'yar midiya ko? Na yi shiru, ya sake matsowa har muna jin numfashin juna. Bakin shi daidai kunne na ya ce, kin san ina son aure ni ma tuntuni, damuwa ɗaya dad ɗinmu shi ne ya ƙi. Yayyena guda uku suna nan har da mace, kin sani dai, ya ce duk sai mun yi master. Mun fara aiki balle kuma ni. Na ce to sai yanda innarmu ta ce. Ya ce ba na jin inna za ta yarda. Ya sake yin ƙasa da murya. In ɗan yi kissing ɗin kunnenki? Na ja baya tare da cewa a'a. Ya ce to bari na tafi. Yana magana yana kallon agogon hannun shi. Zan kalli wasan Arsenal yau. Na ce kai kam har yanzu kana nan da kallon ƙwallon nan. Ya ce ke ma za ki koya in kin zo gidanmu. Na yi ɗan murmushi. Ina son Munir, shi ya sa zan jure na jira shi. Amma Allah ya sani ina son aure don ina zaton ina cikin mata masu buƙata. Ya katse tunanina da cewa, ko kada in tafi ne? Na ce a'a ka je sai gobe. Ya ce shi kenan, ya miƙo min wata farar leda, ga shi ki sha, ice cream ne da fresh milk. Na ce na gode, amma don Allah ka daina yi min irin wannan ɗawainiyar. Innarmu ta dubi ledar bayan na ciro kayan ciki, ashe har da kayan tea. Ta ce kai yaron nan baya gajiya da ɗawainiya. Ni da zai fito a yi auren nan tun da yana son karatun kya yi a can ɗakin shi. Inna na yi mishi wannan zancen ya ce min in ƙara haƙuri. Kamar na faɗa wa Inna zancen party ɗin gobe, sai na fasa don na yi imani ba za ta bar ni ba. Duk da tana son abin da nake so. Yau Baba ɗakinmu yake, don haka ɗakin Baba kishiyar innarmu za mu kwana. Ina kwance kan yaloluwar katifata mu da Sakina, can ƙasa sauran ƙannena da aka masu shimfiɗa. Ko wannan cakuɗin na daga cikin abin da ya sa nake son in gan ni a ɗakin kaina. Washegari tun safe muka soma aikin alalar siyarwa da innarmu ke yi. Misalin 3 saura, Nazifi ya shigo yana cewa, Hafsa ga saurayinki a waje. Ko da bai ce na kira ki ba, na san gurinki ya zo. Dama tuni na yi wanka na ina sanye da riga da siket na atamfar Jaba, gyale na sura na ce Inna Munir na kira na. Ta ce to, na nufi waje kai tsaye. Yana sanye da ƙananan kaya kamar koyaushe. Ina isa ya buɗe min gaban motar na shiga, sannan shi ma ya shigo, na gaida shi ya amsa tare da yi wa motar key. Na ce mu yi sauri, ban ce za mu fita ba. Ya ce to. Wani boutique muka je, duk tsinannun kaya ne a gurin. Shi dai ya zaɓi nashi amma ni na ce ban ga wanda ya yi min ba. Nan ya shiga jidar min, na ɓata rai tare da nuna mishi sun yi yawa. Ya ce to zaɓi wanda kike so. To masu saurare, wannan dai littafin daga ji kun san dai ba irin wanda nake kawowa ba ne, kar a ce man bai daɗi ba. To wannan yana da daɗi. Allah ya sa mu dace. A sanadin boko ka za a ga abubuwa da yawa. Sai mu ci gaba da kasancewa da Tutar Arewa domin cin ci gaban labarin insha Allah.
Bari mu dakata a nan, insha Allah shirinmu na gaba za mu tashi a inda muka tsaya.